Agajin. Saboda haka mun gode. Masu kallon mu a duk inda kuke a duniya, wannan ƙaramar hukuma ita ce Rogo. Rogo kuwa abinci ne, ana yin abubuwa da shi da yawa. Saboda haka muna godiya ga Allah. Yau muna 30 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salati wa atammu taslim, Muhammadu Rasulullah, wacce ta yi daidai da 2 ga watan 11 na miladiya shekara ta 2024 muke zama a wannan maulidi mai albarka. To kafin mu shiga cikin littafin Alfaidul Ahmadi, wanda sunnar wannan zama ta gudana bayan sallar la'asar ake zaunawa zuwa lokacin tashi dab da magariba, muna yin jinjina ƙwarai da gaske ga ahalin wannan gari, musamman dattijansu magidanta, wanda suke nuna mana tsantsar ƙauna don zatin Allah. Suna ƙaunan mu dan Allah da aka da su a lamarin manzan Allah. Saboda haka mun gode, mun gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara kawo wannan gari ci gaba. Kuma mune musu ban gajiya a bisa tururuwa da suka yi suka taya mu irin wannan murna a cikin birnin Kano a san Tudun Wada. Mun gode, a fatan an dawo lafiya. Sannan muna ta'aziyoyi da yawa duk waɗanda aka rasa a wannan gari da garuruwan da suke kusa da wannan gari, mazaje da mataye, yara da manya, mune musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Musamman shehin nan wanda shekarar da muka fara zuwa, sanda aka fara wannan zama a ƙofar wancan masallaci, a Shek Malam Murtaba, wanda ya rasu a kwanan nan, wanda kusa da tafiya maulidin ne namu mako. To yanzu 'ya'yansa sun zo mun gaisa, to muna daɗe musu ta'aziyya da rashi da muka yi na shehi, wanda ni ina ganin sa dama kawai na ce wannan duk yanda aka yi suna daga cikin mutanen Shehu Ibrahim. Kuma alhamdulillah haka abin ya kasance. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Sannan har yanzu akwai abin da zan daɗa jan hankali na santi da nake yi da wannan gari ƙwarai da gaske, da 'ya'yanku muka haɗu suka yi dalilin zuwanmu. Faɗar fuska ko labarin zuciya, duk Bahaushe ya faɗi wannan. Bature yana kiran wani abun body language, wato alamar karsashin mutum da motsinsa da sakin fuskarsa shi ke fassara maka ya ya ɗauke ka. To hakika ina jinjina ga wannan ahalin gari wanda da 'ya'yanku aka haɗu kuma aka zo aka hassasa wannan alhairi, kuma alhairi ne a Annabi, kuma wanzaje. Kuma wannan ƙungiya ta Unguwar Hassan Association ce ko, wadda waɗannan matasa suka yi ta'asisinta, wallahi babban alhairi ne, babban alhairi ne, babban alhairi ne. Haɗin kai tun farkon lamarin ɗan adam, haɗin kai ne yake ba shi ci gaba tun farkon lamarin ɗan adam. Alƙur'ani ya zo ya da tabbatar mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan haɗin kai kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, ya ce misalin muminai a cikin soyayyarsu da ƙaunarsu kaman jiki ɗaya ne, kaman jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ta samu zazzaɓi ko ta samu wani zaugi, sai sauran sassan jiki su yi gayya cikin hana bacci, cikin jin zafi, cikin jin ciwo. To haka ake so 'yan uwa ya zamana suna da wata rabiɗa. Kuma ina da labarin wannan association ta unguwar Hassan cewa ba wai iya 'yan unguwar ne na ciki a yanzu ba, a'a, in dai kai ɗan wannan unguwa ne ta Hassan, ɗan wannan gari ne, kana Abuja ne, kana Fatakwal ne, kana Kano ne, kana Katsina, kana Najeriya ne, a Ghana kake, a Amerika kake, wannan association ta yi haɗaka. Kuma wannan abun alhairi ne cikin kawo shawarwarin ci gaba, ko in wani abu ya samu wani, ya zamana an yi karo-karo, an tattauna, in wata matsala ce an yi maganinta. To lallai dattijai su riƙa yi wa wannan haɗuwa ta waɗannan matasa addu'a da fatan alhairi. Kuma kiran da zan yi a kai, tunda muna zamani, su 'yan wannan association nake ba shawara, su kansu matasa, zai iya yiwuwa waninku yana wata ƙasa ko yana wata jiha ko yana wani gari, amma a ɓangaren addini wala Allah kuna da ɗan saɓanin ra'ayi. To wannan kar ta raba kanku cikin kowa ya ra'ayin da ya fahimta. An fahimci saƙon aiko? Yawa, ba zai yiwu a ce ka haɗa mutane yanzu duka suna kan fahimta ta addini guda ɗaya ba. Shi saɓanin fahimta wani abu ne maurusi, ga daji a cikin al'umma, hatta a cikin sabon manzan Allah da an yi wannan. Saboda haka idan yanzu a ƙarƙashin wannan association aka yi, ko da wani yana nesa shi ya ce ai shi baya da ra'ayin taron maulidi misali, to wannan ba za ta hana cewar shikenan 'yan ciki wasu su sun yi maulidi, kai kuma ta yadda muka haɗu daman a gari ne muka haɗu, kada a samu wani saɓani. Ba gayan aka yi ba ko wace aka yi wannan lokaci ba, amma dai abu ne wanda yake ba a haɗa mutane akan ra'ayi ɗaya, sai dai kamar yadda muke wa garin kyakkyawan zato da kyakkyawan fahimta, wannan tafiya ta zamana wadda wato ana samun nasarori a cikin ta ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan association a ko'ina aka yi ta abu ne mai matuƙar amfani. Mune mata fatan Allah da ɗorar da ita, Allah ya sa a ci gaba da yaɗa al'amura na addini na gaskiya. A haƙiƙa taron maulidi a ce an haɗu a faɗi manzan Allah, to ai karatu ya ƙare. Tunda Allah ya duniya, abin da ya ce a jira kawai, jira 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 annabi ne. In ka jana a jira ɗin nan, a jira ɗin nan, annabi annabawa suka yi ta jira, annabi annabawa suka yi ta jira, annabi Muhammadu mursalai suka yi ta jira, annabi Muhammadu ulul azumi suka yi ta jira. Mu kuma Allah sai ya haɗa mu da sayyidina Rasulullah. Wannan shine babban arziki na albarka, a ce mu an yi mu a cikin al'umman manzan Allah. Na yi wata warka a gurguje a wani zama da aka yi a Sani Abacha Youth Center. A yaushe ne aka yi maulidin Malam Ma'aruf ne? Ran Laraba ne ko? To mun ɗan duba wani abu daga ciki cewa a gurare na maulidi, musamman koyi da Shehu Ibrahim da yake gabatar da hudubobi kafin a yi nan a nan Kano, shehannanmu musamman irin Shehu Tijani suna neman albarka da irin waɗannan kuɗi don faɗakarwa kafin a shiga cikin wasu karatuttuka, irin yaya ya kamata mu tsaya a kai mu fahimta me maulidi yake isar da saƙo. Maulidi halin manzan Allah ake karantawa, ka ji halayen annabi. Wasu Hausa suna cewa kyawawan halayen annabi, mu kuma muna cewa halayen annabi.
Domin da yadda ka ji an ce kyawawan halayen wane, to wala Allah a ƙasa da su akwai wasu akasin haka. To shi Annabi babu akasin haka. Duk halin Annabi mai kyau ne, saboda Allah ne ya buga wannan halayya ta Annabi su tamfi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika kai ya Rasulullah kana kan ɗabi'a babba. Duk halin Annabi kyakkyawan hali ne. Annabi mai gaskiya ne. In mun ji haka a gurin maulidi, mu yi ƙoƙari mu kamanta gaskiya, ko da kwa za a gan mu gidadawa, ko da za a gan mu kidahumai, ko da za a gan mu wai ba mu da wayo, saboda mun yi gaskiya. To mu yi ƙoƙari mu kamanta gaskiya, mu ƙudire a zuciyarmu muna koyi da manzon Allah ne. Annabi mai amana ne. Da amana da gaskiya suna da tanasubi da juna. Mu yi ƙoƙari mu kamanta wa al'umma amana. Itaddal amanata ala man itamanaka wala takun man hanaka. Amanar manzan Allah, wannan amana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gadan masa da duk arzuka. To Allah ba mu ikon kamanta amana. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, ba marowaci ba ne. Walaisa bakhilan walaisa jabanan, ba matsoraci ba ne, ba marowaci ba ne sayyidina Rasulullahi. Wa salli ya rabbana wa sallimanna ala mutil ataya bi munahu wa yusrahu. Annabi yana kyauta, kyautar da baya jin tsoron talauci. Muhammadu Rasulullahi, Annabi mai kyauta ne. A maulidanmu na bana mun buga lissafin wata kyauta ta manzan Allah. Muna ta bayani, muna ta bayanin wata kyauta ta Annabi, kuma yanzu ma sai na faɗe ta, saboda abin da aka faɗa a can ba lalle wane yana gurin ba, abin da aka faɗa a wani gari can ba lalle wane yana wannan guri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Hunainu, ya ‘yan uwa, magana kyautar manzan Allah kenan da muka ce in mun yi karatu irin wannan a gurin maulidi, babban makasudi mu yi koyi da halin Annabi. Allah ba mu ikon kwaikwaita Annabi. Annabi a yaƙin Hunainu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna jarumta. Annabi ba matsoraci ba ne. Sahabbai bayan an gama fatahu Makka sai suka ga suna da yawa, amma a yaƙin Badar sahabban Annabi 313 ne. Allah ya ba su nasara duk da ƙarancin yawansu. Walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antumu azilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a Badar a halin ku ba ku da yawa. Allah ya gaya wa sahabban manzan Allah haka. 313, Allah ya taimaki Annabi da sahabbai suka yi maganin mutum dubu ba hamsin, mutum 950. To a ranar yaƙin Hunainu kuma, bayan musulunci ya yi ƙarfi, sahabbai sun yi yawa, gashi an yi fito Makka, aka wuce Hunainu, sahabbai sai suka ɗan yi proud, suka ɗan ji girma a jikinsu da cika baki. Me suka faɗa? Ta suka yi lannu gwale-gwale yauma min ƙillatin. A yau kam sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma ita nasara ta Allah ce, wa man nasr illa min indillah. To wannan Allah sai ya ladabtar da su, ba yawa ne nasara ba. Nasara kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu sabirin. Sai mutanen Hawazin suka dinga zubo ruwan kibiya da tsakonkwani, suka tarwatsa sahabban Annabi. Kowa sai da ya ranta a nakari. Annabi ya tsaya daga shi sai wasu tsirarin sahabbai. Annabi ya nuna jarumta bayan an samu nasara a wannan yaƙi, ga jarumta.
Gagara basar da aka samu ta ganima mai yawa da ba a taba samu ba, ganimar yaƙin Hunain. Annabi ya dinga raba ainihin zinari, ya dinga raba zinari kamar yanda ake auna gero ko dawa ko masara ko alkama, haka annabi ya dinga raba zinari. Kuɗin da annabi ya bayar ya kai kimanin zinari miliyan 500. Annabi ya bayar a rana ɗaya. Annabi ya ba da zinari miliyan 500. Muna magana da duniya ne, ba wai iya nan ba. Wasu za su bi diddigi, ka je ka gama bin diddiginka. Dukiyar da annabi ya bayar a ranar yaƙin Hunainu bayan an gama ta kai kwatankwacin zinari miliyan 500. A yau wannan kuɗin ya kama naira a wannan shekara, mu da muka buga lissafi da darajar naira da matsayin dala da matsayin zinari a wannan shekara, zinari miliyan 500 yana kwatankwacin kwadiraliyan 2 da tiriliyan 125. Ko 'yan kan sun ishe ka lissafi, tiriliyan 125, kwadiraliyan 2 da tiriliyan 125, rana ɗaya annabi Muhammad ya ba da kuɗi. Duk malaman sira su je su binciki yaƙin Hunainu da abin da aka samu a Hunainu da abin da annabi ya bayar. To kaga annabi mai kyauta ne. To mu dai Allah ya san, ko da yake ni dai zan ce Allah ni ba da kuɗi da yawa misali, amma na wala Allah ya samu wani mai tiriliyan 1 a nan ma misali, ko biliyan 100. To amma abin da muke so a maulidi, ka ji cewa annabi mai kyauta ne. Kai a ɗan abin da kake da shi, mai kai, me ka kwaikwaita a cikin abin da ka mallaka? Al'umma an keto cikin neman buƙatu da yawa a yanzu. Mutane suna cikin rayuwa mai kunci. To Allah ya fidda mu daga kunci alfarma annabi. To wannan kyautar annabi kenan. To haƙuri fa, haƙurin annabi fa, haƙurin annabi. Sun yi tsuru-tsuru, ya ce, "Me kuke tsammanin zan muku?" Suka ce, "Alƙurba, alƙurba ya Rasulallah, kai ɗan uwa ne, kusanci, kusanci." Annabi dai a ƙarshe yake su tafi, ya sallame su. Annabi mai haƙuri ne, annabi mai kunya ne, sallallahu alaihi wasallam, mai tsananin kunya ne. Kada mutum ya ce shi ba a jin kunyar uban kowa. Annabi mai kunya ne. Kuma annabi ya ce da kunya da imani an tifke su a guri ɗaya, an haɗe su, an gwama su. Idan an ɗauke ɗayan, ɗayan ma an ɗauke shi. To mai ƙoƙari mu kamanta kunya. Annabi mai kyakkyawar zamantakewa ne, sallallahu alaihi wasallama. Annabi mai ɗaukan haƙurin wautar wawaye. Annabi rahama ce tsantsa ta Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Rahamar Allah, manzan Allah. Annabi mai sauƙin hali ne, yana amsa gayyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tawadu'u, yana yin sallama ga duk wanda ya gamu da shi. Kafin ma kai masa sallama, shi ya yi maka. Rasulullah, manzo Allah yana yin murmushi. Annabi yana girmama mai girman kowace kabila, kuma idan sun musulunta ya shugabantar da kowane shugaba akan shugabancinsa, baya canji saboda husnul siyasatin Rasulullah kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne ƙwarai da gaske, ya tausaya mana, baya son al'ummarsa ta shiga cikin azaba ko kaɗan. Shi yasa Allah ya ba shi wannan title na harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan kwaɗayi na annabi sallallahu alaihi wasallama, baya son ya ga wani daga cikin al'ummarsa ya shiga wuta. Shi yasa ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Da al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi shiga. Sahabbai suka ji wannan abu yayi gingirin a gare su.
Suka ce, "Ya Rasulullahi, waye zai ce ba zai shiga aljanna ba?" Sai manzo Allah ya kawo ka'ida, sadakin da ake biya a shiga aljanna: man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. To Allah sa mu biyayya ga manzon Allah. Mai tausayi ne, mai ceto ne. Ceton ma sai ranar tashin alkiyama, in azaba ta yi azaba, tsananin nan ya yi tsanani, kowane annabi, wa kullu rasulin qala nafsi wa ummati, ko kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, ya kullu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane manzo mursali yana cewa ta kansa, ta kansa, ta kansa, amma Muhammadu Rasulullahi namu shi tattamu yake yi, shi kamar ruwa ta sha, tunda Allah ya ce masa wala sawfa yutika rabbuka fataraba. To annabi mai tausayi ne, mai ceto ne. Allah ya sa mu cikin ceton annabi. Annabi baya wulaƙanta mutane. Shi yasa kullum annan duk mutumin da yake so ya tarbiyyantar da 'ya'yansa ko 'ya'yan al'umma, kai ƙoƙari ka gaya wa matashi ko matashiya ko yaro ko yarinya, kada mutum ya kwaikwayi wulaƙanta mutane. Duk matsayin da mutum ya kai a rayuwar duniya da ta addini, in dai ya sa wa kansa wulaƙanta ɗan adam, wallahi baya karewa lafiya. Ina fata matasa kan yara suna jin wannan. Duk mutumin da yake ɗabi'arsa wulaƙanta mutum saboda kaga kana da kuɗi ko kana da ilimi ko wani mulki, to kai ƙoƙari ka lizumta wa kanka girmama halittar Allah, domin idan kana wulaƙanta mutane za ka tako ƙaya, za ka tako wanda Allah baya bari in an wulaƙanta shi. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya wulaƙanta mutane. Yana daga ɗabi'ar manzon Allah, annabi baya kyamatar abinci. Mutum ba gaira babu dalili ya wulaƙanta abinci. Idan Allah ya ƙaddara ba ka da sha'awar abinci kala kaza, to wannan daman ba a wajabta maka cewa dole sai ka ci ba. Amma abin da ba a so, ka dinga yi wa abinci kallon wulaƙanci, kana wulaƙanta shi. Kai ai sai special ɗin abinci kaza za ka ci. Idan ta gere za ta zo, wanda kake wulaƙanta ya wulaƙanta ka. Annabi baya wulaƙanta abinci. Wannan dai halin manzon Allah ne. Kaɗan muka ɗakuro a cikin kaɗan kaɗan. Annabi baya wulaƙanta abinci, haka baya wulaƙanta sutura, annabi baya wulaƙanta tufafi. Yawwa, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai kwaɗayi ba ne akan duniya. Mun faɗi dukiyar da ya bayar yanzu. Annabi zai je fatauci, duwatsu su ne masa magana, ya yi izini su zama kuɗaɗe, ya ce a'a, shi ba duniya ya zo shara ba. Annabi ya sauka gurin mala'ika, ya sauka gurin manzo Allah cewa Allah yana baka zaɓi, a baka ka zama matsayin annabi basara ce na duniya, kamar yadda Sulaimanu ya zama, ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, aymalu ala Dawud shukran. Yace a'a, shi ya fi son yau ya ci akwai, gobe babu. Wallahi haka annabi ya zaba. Shi yasa sai da Aisha za ta ce a gidan annabi sai a shafe kwana 30 ba a ɗora tukunya ba. Duk da wannan sunna tana da wahala aikatawa. Ko aure ka tafi nema ka ce ai wannan da kuke kallon sa akan yi kwana 30 ba a ɗora tukunya a gidansa ba, to kai a gurin ka an kashe ma aure wallahi. Dallin zamun doki ya fi ƙarfin bakin kaza. Kaga dai gidan annabi ake gaya ma, muna ta karanta wani hadisi muna jin daɗi. Ana yin kwana 30 a gidan annabi ba ɗora ba, wani 30 ɗin ta wuce ba ɗora ba. Har sahabin ma tambayar sai da Aisha yake, to ya ake yi? Yace illal ma'u wat tamr, sai dai ruwa da dabino. To yanzu mu al'adar mai yanzu ka tafi neman aure da wannan kwa ba shi aure, aka yi kwana 30 a gidansa ko girki bai ba. Kuma ko alƙalin shari'a kuma zai kashe auren kan baka ciyarwa, saboda a gaya ma wani abun sai dai sa annabi. Ka ji kwadaralen yake bayarwa, amma kuma da aka zo yaƙin azabu, da aka zo yaƙin ma azabu, ɗaure cikin sai yake yi.
Yana ɗaure cikinsa, ko da yake ita Ahzabu ta tabbata ne kafin fatawa Makka. To saboda haka dai, ala ayi halin, muna magana ne akan ɗabi'un manzon Allah, wanda in mun bi su wallahi za mu samu nutsuwa, za mu samu ci gaba. Duk wanda ya samu matsayi a lamarin addini sai ya girmama manzon Allah. To annabi baya kyamatar ba shi da kuɗi akan duniya, sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai isari ne. Me ake kira isari? Allah ya yabi mutanen Madina saboda isarinsu. Abinda ake kira isari, ga abu buƙatar ka ce, amma ga wani, ka danne son zuciyar, ka danne kwaɗayin, kai isari ka ce a bawa ne. In ka samu irin wannan, Allah sai ya ɗaukaka ka. In dai ka sami irin wannan. Da yawa yanzu abin da yake cutar da rayuwarmu, son zuciya, kowa kansa, kowa kansa, ko ‘'ya'yansa, kaina, ‘'ya'yana, matana. To annabi ba haka ya koyan mana ba. Wannan koda ni ba na aikatawa, dole sai na faɗa, tun da shari'a ce, shari'a ce. Ce kaina, kaina. Da inda ka ga wata ɗaukaka ta ɗan adam da ya raya al'umma, wal Allah ya yaƙi zuciyarsa akan take wata buƙatarsa ya fasan ɗinta ga wani. To annabi ya koya mana haka. Akwai yaƙin da aka je, sahabbai suna cikin matsalar ƙishirwa, aka kawo ruwa za a ba wani yana buƙata kamar yana gargara, ya ce a ba wani. Shi ma wancan yana cikin buƙata, ya ce a ba wani. Sai ta zagaya ta dawo gurin wanda aka fara ba ɗin. Kuma da aka zo gurin sa aka tarar ya rasu. Aka je gurin na biyun, shi ma ya rasu. Aka je gurin na uku, shi ma ya rasu, saboda isari. Duk abin da kake ganin ya lalata mana mu'amalar mu a yanzu, akwai ƙarancin isari, taimaka wani koda kana da buƙata. Allah ta yi lan tanalul birra, me ya ce gaban Allah ma? Hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku samu sakamako ba sai kun ciyar daga abin da kuna so. Kuna son abin, amma ku ƙoƙari ku bayar. Allah ya ba mu ɗabbaka haka. Isari, manzo Allah ya zo da wannan. Kuma ta annabawa sai da ya musu isari. Annabawan kansu sai da annabi ga bukatarsa ce, amma ya ce wannan mukamin a barwawa ne. Kamar ya fa? Kamar lokacin da manzo Allah ya zo sallah a masallacinsa na Madina, kawai sai ya ci karo da Iblis iri da muzu, ya ga shaidan. Annabi ya ce, "Kai ne?" Sai annabi ya kama shi ya ɗaure shi. Hadisi ingantacce, Allah ya ta'ala. Annabi ya kama shaidan ya ɗaure. To bayan manzo Allah ya ɗaure shaidan, sai kuma ya ce, ko da yake ɗan uwana Annabi Suleiman ya ce, "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Domin ta Allah ce wa akharina muqarranina fil asfad. Shi Annabi Suleiman shi yake ɗaure shaidanu a cikin marirrika. Manzo Allah sai ya ce, to saboda ɗan uwana Annabi Suleiman ya ce kar a ba wani mulki irin nasa, habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Sai annabi ya sake shaidan din ya tafiyarsa. Ya ce, amma da na yi niyyar ɗaure shi, sai da safe in baiwa yara su ɗan biri ɗan tsalle da shi. Da ya ga yadda ake wujijjiga shi, to annabi sai ya sake shi. To kaga isari ne, a lura da wannan. ‘Yan uwana, iyaye na, ‘yan wannan gari, mutanen wannan gari na unguwar Hassan, muna tare da ‘ya'yayenku da jikokinku ma nan gaban Allah da mu a zawiya shukurar labara muka ɗan kwatanta wannan ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, sai Allah ya tattaro mana mutanen da mu ba mu san daga inda suke ba. Ko Malam Kabiru, muna ɗan kamanta wannan kaɗan, ɗan ɗisin kan allura, cewa wata buƙata ta zo, ka yi ƙoƙarin wa yake da muradi irin wannan, wa yake da matsayi irin wannan, ko da kana da buƙata ɗin ka taimaka wani a kanta, to wannan ɗin sai kuma ta haifar maka wasu alkhairai da yawa. To Allah sa mu ci gaba da ɗabbaka haka. Farmar sayyidina Rasulullahi, annabi yana da isari. To lokaci ya to wanda za mu duba Faidar Ahmadi, amma yana daga cikin halin manzan Allah tawadu. Ma'ana annabi yana tafiya a ƙasa, annabi ya hau jaki, annabi ya hau doki, annabi ya hau alfadari, annabi ya hau raƙumi, annabi ya hau buraka.
Annabi yana zuwa kasuwa ya ce fa ne da kansa, ya ɗauko abin da kansa, tare ku da yana da kadimai wajen guda 300 a lokacin. Sai a ce ya kawo, sai ya ce sayyidul qaumi khadimuhu, ai shugaban mutane mai musu hidima shine shugabansu. To annabi yana da wannan tawazu'un, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zauna a ƙasa ma ba shimfiɗa. Annabi ya kwanta akan tabarma, ta yi masa ruɗu-ruɗu, ta yi zane gare shi. Sai na Umar ya ce yanzu ga sarkin Kisra ya yi kaza, ga sarkin Rum ya yi kaza. Ya ce ai ba duniya na zo sarewa sanda ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓar shawara. Kada ka tara mutane a ƙasanka, wala Allah wanda suke ƙasanka almajiranka ne, mamunka ne, ko ƴaƴanka ko jikoki. Wala Allah Allah ya baiwa wani mutum wata gagarumar baiwar da kai baka da ita. Sai ka ce a ni a gaban ka aka haife ni. A algawar ta malam, ba haka, wai a gaba na aka haife ka, ba haka bane. Sai yujadu fil mafduli khayra maziya. Annabi sanda aka je yaƙin Badar, a inda ya zauna ba inda gururuwa bane. Wani sahabi mai kaifin tunani ya ce ya Rasulullahi, nan kam inda ka zauna ra'ayinka ne ko wahayi ne? Nan inda ka zauna ya Rasulullahi, wahayi ne ko ra'ayinka? Sai manzo Allah ya ce ra'ayina ne. Sai ce to wallahi a tashi daga gurin nan. In muka zauna a nan ga ruwa can inda za a buƙace shi, mu je can gurin ruwan mai sansani. Annabi ya janye, aka je can ɗin kuma aka ba aka Allah ya kawo nasara. Kaga bai ce to kai ɗin da ka tambaye kai ɗin kai Allah ya aiko. Annabi bai gaya masa haka ba. Ya ce ni ne fa Muhammadu Rasulullahi, ya ma za ka yi maka ni za ka ce dai ba za a tashin ba. A'a, annabi ya ce a tashi daga nan ɗin aji. To haka Allah yake ajiye baye baye. Duk mutumin da ya tara mutum ɗaya, biyu zuwa uku, a cikin waɗannan mutanen akwai riba, akwai arziki. In dai ka yarda made in Allah ne ɗan adam, to akwai abin da ya ajiye a jikin wani, kai ba ka da wannan abu. Annabi Sulaimanin da aka bashi duk duniyar, kau dabara haɗa ta da gociya ce. Kai ba zazzagi kau dabara, ka san kau dabara? Yawa, kau dabara sai da aka yi kau dabara haɗa ta da gociya. Me kau dabara? Annabi Suleiman an bashi duk mulkin nan na duniya, amma Allah ya ce wata faqada tsara faqala mali la arl huda am kana min al-ghaib law azibannahu azaban shadida aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Fa ma kusa gaira bai. A taƙaice dai tsuntsu mai fuffuke da gashi ne fa ya tafi ran gadi can Jerusalem, ƙasar Balkisa. Annabi Suleiman ya dawo alƙawari zai masa azaba, fige shi da ransa, ko kuma ya yanka shi, ko kuma in ya zo da wani labari. Yaya aka yi? Bari ka ji akar mu kuma Allah mu wuce wajen. Tare da girman Annabi Sulaimanu, mursali mai mulkin duniya, tsuntsun ce ya nabi Allah ahattu bima, na san abin da baka sani ba. In fa dan Allah mu ji Qur'ani, dan zatin Allah. Ya kamata mu ji Qur'ani, mu ji me Qur'ani yake nuna mana dan zatin Allah. Qur'ani ne fa littafin mu. In dai fahimtar ka bata kai cikin Alqur'ani ba, to da sauranka. Tsuntsu ya ce a hattu bima lam tuhidi bi. Tsuntsu ya ce na yi kewayo, na san abin da kai baka sani ba. Kaga bai zuciya ce kai tsuntsu ni mutum, wala kada karamna bani adama, bai yi haka ba. Yace to ya akai? Yace ai kaji kaji kaji, naje waji tuka min saba'in bi naba'in yaqin, daga Saba nake, birnin Saba, Jerusalem. Ya dinga ba shi labari, na samu wata mace tana mulki, an ba ta mako, tana da gado babba wanda baka da shi. Shine amsar. A mulkin ka baka da irin wannan gado. Ya ce au, haka haka yi. To matso matso matso. Kaga wanda aka ce za a yanka ko a fige, to yanzu ya zama dan babban bafade. Aka rubuta wasiƙa, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kawai Allah ta'alu alayya wato ni musulmina. Karatun kowa ya san shi, amma me ake, wani saƙo na message ne a cikin wannan ayar? Kai malam mai jan mutane guda biyu, uku, huɗu, Kar kai tsammanin fin su kai, kar kai tsammanin fin su kai. A ƙarshe dai sai gashi an kai inda aka kai. To haka manzo Allah ya zo ya nuna mana, sallallahu alaihi wasallama. Ga Salman al-Farisi, shekara 60 kafin su haɗu da manzan Allah. Ya yi shekara 60 kafin su haɗu da Annabi Muhammadu. A shekaru ya ba Annabi shekaru. Amma da aka zo Madina, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna. Me ya faru? Wa zulzulu. Kai daga ji ko ba ka ji Larabci, ka ji wa zulzulu, irin su iza zulzilatil ardu, akwai magana. Ya akai? Salman al-Farisi ne yace ina da magana. Annabi yace ya rai? Yace ganuwa zami khandak, a yi haka. Mu a garinmu irin wannan an yi haka, ai sunansa taraz mahara. Annabi ya karɓa. A taƙaice dai, wato saƙon maulidi, mu ji halin manzo Allah, kar mu kafa kanmu mu ne kaza. Na ja faɗa ni wallahi, yanzu aka ce mun ya shehi, zan ji wani ko dai shashi a ake nufi. Ni ba shehi bane wallahi, kawai dai abu ne simali kawai an a bakin yara kawai. Amma ai Shehu Mala Atiku ya gama komai. Shehu Mala Atiku ya taba zuwa cikin dare gidan Shehu Man Tijani da daddare. Dare ya tsala, Shehu Man Tijani na fitowa ƙofar gidan Shehu Atiku. Sai Shehu Man Tijani ya ce, Mala Atiku ya yi cewa ba Man Tijani, barin Kano zan. Ya ce barin Kano zan. Ya ce dalili? Ya ce wallahi na ga a jikin bango ana rubuta Shehu Atiku, ni ko ban kai wannan bagaran ɓangaren. Kaji in ba jimai irin waɗannan, la ilaha illallah. To yanzu ma ba kan ma sake cewa wani shehu kenan, in dai ba shi shehin nasu ba. Shi ne Shehu Tijani da yake mutum ne mai hikima. Ya ce to yanzu Malam Atiku da ake rubuta shehi a bango ana cewa Shehu Atiku, Shehu Atiku, gora da alewa ka bayar da dabino ka raɗa kanka sunan wannan. Ya ce a'a, zo ka ƙyale mutane kawai, abinda suka kalla shi suke yi kawai. Inda sarauta ce ta zama yalla bai ranka ya daɗe, shi ke kwantar da hankalinsa ya dawo gida. To abin da ake nuna mana, ƙasƙantar da kai. A ko da ku a zahirin ɗan adam yana yin wani abu na ƙarfin addini, akwai waɗanda su kuma ba za su ba addini ba sai sun ga wata bajinta. To kai mai bajintar, mai ƙarfin mulki ko sarauta, kai wannan abun a zahiri don ƙarfin addini, amma a cikin zuciyarka ka dinga riyawa kai ba kowa bane. A zuciyarka in dai ka yadda kai ba kowa bane, wallahi sai Allah ya ɗaga ka. Amma in duk kaskanta, ko za ka ga mutane ka faɗi kana birgima, kai kana ƙasa, amma a zuciyarka kana so a ce ai ba ruwansa, tawalu a banza man kare. A zuci ake da buƙatar dubawa iji a zuciyarsa shi ba kowa bane. Wallahi in ka kama tashar sufanci, ka kama tashar Shehu Tijjani, ka kama tashar da za ta kai ka cikin sabon Annabi a halayya. Daman da haka Annabi da ya zo buɗe Makka, da ya ci nasarar nan, sun koyar da kai ya dinga yana tawadu ga Allah, yana jin kunyar Allah, yana jin kunyar Allah. Ba ma son mutum a zuciyarsa ya dinga jin shi wane ne, ko da kwa zahiri ya nuna kai wanan ne, to amma zuciyar ta yadda kai ba wane bane. In dai zuciyar ta gyaru, inna fil jasad mudghatan idza saluhat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Abal qalbu sanan shehin ya fara duk da ai gama ya ɗauko asalin gundarin sufancin, sai ya fara ta nan. Muntaha aqdami ashabil wilayatil fikami mubtada ashabi Ibrahim misbahi zalali. To halin Annabi dai maulidi yake magana. Mu tsaya haka, mu tafi Faidal Ahmadi saboda lokaci. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, za mu shiga cikin wannan littafi na littafin Faidul Ahmadi, wanda sirrin maulidi gaba ɗaya yana cikinsa. An karanci Kamalul Farhi wa Surur, A baya, kuma har yanzu ma ana karantawa, da irin su Barzanji a baya, kuma har yanzu akwai waɗanda suke karantawa. Amma tun daga bayyana Shehu Ibrahim, Shehu Man Tijani ya ce muna da littattafan karanta ƙisar haihuwar Annabi. Ya ce to amma wannan littafin na sahibul wakati ne, mu nemi albarka da sahibul wakati, ji Shehu Man Tijani. To shi yasa duk inda ake karanta Faidul Ahmadi a maulidi, to an kama tashar maulidin manzon Allah. Kuma wallahi ko rantsuwa kai ba za ka kafara ba, inda da ake karanta wannan littafin, maulidin su sai kaga ya sha bamban da sauran ba inda ake karanta shi ba. Ko nan ma hujja ce yayi, shine sirrin. An dinga tambaya yanzu yaushe ne maulidin unguwar Hassan. Sirrin da yake nan, karanta siran manzon Allah ta cikin Faidul Ahmadi. Yanzu gidan Shehu Ma Tijani da zai dawo, ya shekarar Shehu Ma Tijani 54 da wafati, 54. Amma ko a banan tururuwa da za a yi, in ya dawo zai ce ai ba haka yi ba gurin ba ma, saboda Allah ya karɓi abun. Fatan mu Allah ya karɓi abun. Shehu Ma Tijani yana faɗar wani baiti a cikin littafinsa Tuhfatul Atba, yana cewa lanar da ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Mun ba ilimi muke tankawo da shi ko mu ƴaƴan wasu ba ne. In dai mun yi abin da Allah ya karɓa, to muradin mu ya biya. To mu ma Allah ya karɓi lamarin. Saboda haka abin da Shehul Islam ya tattauna da al'ummar manzan Allah ta cikin wannan littafi, bayan ya kawo basmala, ya kawo salatin manzan Allah, sai ya ambaci sunansa, wato zallar sunansa, ya ce shi ne Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi. Eh, kaga tawazu kenan. Shehu bai taɓa rubuta takarda ya ce shi ne malam ko shi ne shehi ba. Dama aka tambaye ka abu ya kace kai ne wa, kace ni ne malam Ashak Ustaz, to ba shi ba ne, ba shi ba ne. Man kala ana falaysa huwa. Eh, wa ayi li Ibrahim in dama hakaza, wa ayi li Ibrahim in lam tadari ala yad'an lahu min husni zanni li rabbi. Eh, haka dai zaka ji. Eh, sakafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madih Imam al-Hashimi wa fadluhu. Ya ambaci zallar sunansa. A ya ce kullum yana ganin jamala ta Ubangiji. Jamalan nan ta Ubangiji, mutum ya gigita cikin ganin baye-bayan Allah na ƙololuwa da na daidai da kai. Idan ka san baye-bayan Allah, babu ran da za ka yi fushi da Allah. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura da'ikan insanu. Eh, dan adam, na faɗo ni karatu amma bari mu sake maimaita shi. Wai waye zai tashi yana bakin ciki, bai ci ba, bai sha ba, ba shi da kuɗi, wani saboda ya saba da kuɗi, wallahi gari ya yi zafi, kaza kaza. Wani ma so yake duniyar ta tashi saboda ya tashi ba da ko sisin kwabo. Kaga wannan duk shirme ne, ba san jamala ta Allah ba. Idan ka tashi baka karya ba, baka ci abinci ba, ka kai rana baka ci abinci ba, baka sha ba, ka kai dare baka ci baka sha ba, ga ba kuɗi, gashi kuma kana ɗan jin zazzaɓi, ka ji kaman ba a yi ma komai ba. To nan aka yi ma komai ɗin, a nan ɗin Allah ya yi ma komai. Da yawa muka yi mutane sai su tsid sai to mutum ya za a ce talauci ya masa kamun kaza koko ya ɗaure shi gaba da baya, kuma a ce ni'ima ce a ciki. Ka gane kai talaka ne, ka gane kana jin yunwa, to ni'ima ce. Akwai mahaukaci a bola tumbur, ba riga ba wando, komai babu, ba wanka ba wanki, ba aski ba yankan farce. Wannan a tunaninka yana ina aljihun da zai san ma ba shi da kuɗi? Ya san aljihun jikinsa da ba shi da kuɗi? To ashe kai da aka baka ni'imar kana cikin matsala, ashe gano kana cikin matsalar ma ni'ima ce. Ka gano ma akwai matsalar, ita kanta ni'ima ce. Domin wani yana can ba ma mahaukacin ba ne, an yi raga-raga da shi, yana asibiti a sakale, ko gobara ta ƙone shi, ko wani haɗari, har ma bai ma san ran da aka fara zuwa ba. Ana sannu ya buɗe ya ce yauwa ne, wallahi har ya gane mu, kaji wai ya samu. To kai nawa ka gane? Saboda Allah fa, mutane nawa ka gane? To ni'imar Allah ake so kullum bawa ya dinga tunawa, sai ya gode wa Allah. Mu Allah mun gode, a wallahi mun gode. Allah ka ƙara mana, eh, ƙara mana neman mun ka. To ya faɗa ka yau Ya ce wannan littafi ne wanda ake kiransa Alfaidul Ahmadi, wato kwaranye na Muhammadu Rasulullahi. In an ce Al'ahmadi, sunan manzala ne Ahmad. Yana cewa ni ne Bushara Isa, shine wato mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmad. To Bushara Isa kenan. To shi littafin kwaranye ne na manzan Allah. Idan kan yo ƙasa kuma, tunda mai littafin Khalifa Shehu Tijani ne, yace wala kullum min faidati Tijani. To kwaranye ne na Ahmadi, Ahmadin ila Ahmadin kenan. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba da siffofi da godiya. Ina shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina tabbatarwa na shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne. A daidai nan Shehul Islam ya kawo salatul fati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na yake cewa bayan haka, yayin da Allah mamallakin gaske ya so ya fitar da halittu, sai ya tsagi hasken manzan Allah ta haskensa, domin shi manzan Allah hasken Allah ne. Yawa, asalin haske Allah, haka ya faɗa a cikin suratul Nuri: Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun. Haka dai yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yubi walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, yahdillahu li nurihi, li nurihi, hasken Allah. Waye hasken Allah? Sai Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslabil ladina qad salamu. Salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina. Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah, nuru Muhammadin, shine hasken Annabi Muhammadu. Shi za da yadda kaji an ce Nura, ba sai ka tambaya ba, sunansa Muhammadu. Din da kaji Nura Muhammadin, Nur kenan, nuru Muhammadin. To wannan da Allah ya so hakan, haka ya so, sai ya kagi wannan haske na sayyidul wujudi kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Ya sanya wannan haske ya zama ginshiki, yana tasbihi tun kafin abin da ake kira Durratul Bayda. Ad-Durratul Bayda din ma hakika Muhammadiyya ce, suna dai take canjawa. Ka san huwal kullu minhu kullu batanan wa zahiran. Wannan karatu ne na almajiran Shehul Islami. Huwal kullu minhu kullu batanan wa zahiran wa bahri siwahu ma lana fihi mashrabu. Salatullahi thumma salamuhu.
صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فبحر سواه ما لنا فيه مشرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
هو الكل shine dukka, minhu kullu, dukka daga gare shi take, batanan wa zahiran, ciki da fili, fa bahari siwahu, kogin wani manzan Allah, ma lana fihi kama ko ni ma haka, ma lana fihi masharabu. Wato ka tafi gurin bayin Allah su baka lakkana ma zikiri, salati, istighfari, dariƙa kenan. Daga nan in ka samu muqaddami sahihi mai baka alkaru tarbiyya kai la ta'alu daka binailil irfan idan tara ajibi qurbir rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmada wa in rajibta fi ziyadil iman fatubna suha ardifan ha ihsan. Ai ma wani karatu a ce ala gafarta malam, in dai kana so ka samu lafiya, ka je kai amfani da gero, ka ci gero malam. Ba fa geron nake nufi ba. Ka je kai amfani da gero, in dai gero ya shiga jikinka ya ratsa ka, to akwai sirri. Sai wani je ya fura, sai wani ya ci burabusko, Sai wani je ya ci dambun gero, wani ya sha kunu. Aka ce gero muka ce. To ba shi ba ne can? Amma can a can sunansa fura. Amma da ya je wancan gurin sunansa kunu. Da ya je can kuma sunansa biski ko bura. Da Allah ba gero ne? To kai karatu kuma. An canja ma suna? Allah ga ta wala. Ba sai ka yi amfani da alkama. In dai kana amfani da alkama za ka ƙara lafiya. Ya ce to sai wancan ya je ya ci burodi, wancan ya ci gurasa, wancan ya ci banke, wancan ya ci dubulan, wanda ya ci algaragin, wanda ya ci takalmin kaza, wanda ya ci sandan ba'are. Wai da Allah tana ina ne ne? Can da sunan da alkama, nan kuma da wannan ma ta wannan sunan ta fulawa. Wannan ai sunan ta fulawa. Wannan a ni alkama na sani, ai wallahi fulawa ce, ai wallahi alkama ce. An zo ana rigima a gurasa, ai wallahi alkama ce, ai wallahi fulawa ce, kai ni wallahi banke ne. Da Allah ka gani. Kun je gano ko mun tafi da ku Gana? In ka ji gane a gano, sai mu auna ka a jirgi ka tafi Gana, ka gane a can. La ilaha illallah. To wallahi in ba almajiran jahil salam ba za su dinga wannan keluwa da mutum tunanin mutum, mutum ke dinga ƙaryata abin da yake gaskiya ne. Sai bature ya yi kere-kere a ce nasara asarar duniya. Kai ne asarar duniya, ka zo ka binciki komai ba. Man lam yanal ma'rifatar rahmani amaruhu ba'ad madal azmani. Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ani bi abuduni ya'rifuni.
La ilaha illallah.
Gonar su Abdullahi dan Abbas ce. Mu tafi, rana tana kallon mu. Eh, guduwa take. To mu tafi. Wato shi sa lamarin manzan Allah sai Allah. Muhammad lam ya'rif khairu ilahi. In dai annabi Muhammad ne, ba wanda ya san hakikanin manzan Allah sai dai Allah. Wanda zaka ji Allah ce wa ma ramaita idh ramaita. Kaji ko wani larabci, wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, idh ramaita, yayin da kai kai jifa, an kore an tabbatar. Wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, idh ramaita, da kuma kai kai din. To ya kenan? Sai ka je gurin arfai. In aka tafiya ma sai innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah, yubayyi'una Allah, za su ce yadullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato kafin lu'ulu'an ya durra kenan da kursiyu da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Ali wanda Shehul Islam ya gangaro da shi cikin wannan littafi, ya ce Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya ce Allah ya halicci hasken manzon Allah tun kafin halittar sammai da ƙasai, tun kafin ya halicci al'arshi da hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira da annabawa duka da shekara 624,000. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai 12, ya zaunar da hasken manzan Allah cikin kowane hijabi shekara hukubai dubun da bata yana bautawa Allah. Shine laqad abadala maula. Kyau ya ambaci wannan cikin diwaninsa. Laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Haƙiƙa manzan Allah ya bauta wa Allah tun a yayin da babu wani mai bauta sai manzan Allah. Daga haskensa ne al'arshi da falak. Shine qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. To annabi ya zauna a cikin wannan hijabai 12 kowanne. Hijabin farko dama sunansa hijabul qudra, na biyu azma, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bautawa Allah. Annabi ya bautawa Allah da tasbihai mutanawwi'at.
Sallallahu alaihi wasallam. To daga nan a cikin dai littafin Faidul Ahmadi, Maulana Shehu Ibrahim ya kawo wata kasida ta Abbasu dan Abdul Muttalib. Shi Abbasu dan Abdul Muttalib ne, wato kanan mahaifin manzon Allah ne, amma ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Na'am, shi Abdul Muttalib yana da yaya guda 10 ko 11 ko 12. Akwai Diraru, akwai Muqawwam, akwai Gaidaku, akwai Abu Lahab, akwai Hamza, akwai ainihin Abi Talib, akwai Abdallah mahaifin manzo Allah, akwai Zubairu, akwai Hijilu, an ce akwai Kusan. To shi Abbasu ɗin nan sahabin manzan Allah ne, duk da ya ba manzan Allah shekara 2, ya yabi annabi. Shine kasidar take cewa: min qabli hadim fi wilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, thumma habatta albilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu, wa taharan tarkabu safina wa qad aljamu nasaran wa alahu algharaqu, فردت نار الخليل متتما تجول فيها فلست تعترق، تنقل من سالب إلى رحيم إذا مضى عالم بدا طبق، حتى توابيتك المهامن من هند باريا تاتا نطق. وأنت لما ولدت. Sai da ya ambaci maulidin annabi a gaban annabi. Abbasu ne ya faɗi wannan a gaban annabi, ya ce: wa anta lamma wulidta asharaqatil ardu. Haƙiƙa kai ya Rasulullah, yayin da aka haife ka ƙasa ta yi haske. Wa za adbi nurikal ufuqu, sasanni sun yi haske da hasken ka. Lamma wulidta, an ambaci maulidin annabi a gaban annabi. Iya nan ko da ba karma samu wata aya ta istinbadi ba, wa anta lamma wulidta, me wulidta? Kai yayin da aka haife ka ya Rasulullahi. Ai kiɗa ba yake da sayyidina Rasulullah. To sai ya kawo wannan kasida a cikin Faidul Ahmadi. Sannan ya kawo wasu baitoci na Ibn al-Khatib al-Andalusi guda biyu: ya Mustafa min qabli nashati adamin wal kaunu lam tutalahu aghlaqu, ayarun makhluqun sanaka ba da ma afana ala akhlaqika Allahumma. To saboda haka waɗannan kenan. Sannan an rawaita Allah tabaraka wa ta'ala yayin da ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji shi manzon Allah cewa farkon abin da ya halitta hasken manzon Allah, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wata rana sayyidina Rasulullah yana magana da Sayyidina Umar, ya ce: ya Umar, ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar ya ce bai san haƙiƙanin manzon Allah ba. Mahmud lam ya'rifu ghairu ilahi ne, fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsi. Sai manzo Allah ya ce da sayyidina Umaru: ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske sujjada shekara 700. Farkon abin da ya bauta wa Allah haske na, ba dan alfahari ban ji manzan Allah. Babban alfaharin manzan Allah ka kira shi Abdullah, yace ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne. Shine huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shine bawan Allah tsantsa, duk sauran bayi biyayya suke ga manzan Allah. Dan hankali ya gane, biyayya suke ga manzan Allah. Duk sauran bayi suna biyayya ne. Shine nurul akwani almutakawwinatul adami sahibul haqqir rabbani. To wannan kenan, shi bawan Allah ne, haka Allah yake masa kirari. Irin su subhanallazi asara, sai ce bi abdi, alhamdulillah alladhi anzala alkitaba, sai ce ala abdi, sai ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi, sai ce wa innahu lamma qama Abdullahi. To Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah, guda uku aka hada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan alfahari ba, ya ce da Sayyidina Umar: ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, Lauhul Mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula na sanin Allah daga haske na, ba dan alfahari ba. Ni ne wanda Allah ya tattaro annabawa da manzanni, ya ba su sharaɗin cewa in suna zartar da annabtarsu da risala, in na zo sun zama sahabbai. Sun yadda? Suka ce sun yadda. Allah ya ce to ku je. Wannan kuma surata Ali Imran, duba aya ta 81 zuwa da 2, za ka ga wannan karatu: wai za ka Allahu misaqan nabiyina. Wata rana sayyidina Jabir dan Abdullahi, ɗaya daga cikin sahabbai guda shidda da suka zo wa manzon Allah tun daga Madina, suka zo cikin Makka neman taimako akan ƴan uwansu Ausawa. Su shi ba Khazaraje ne Jabir dan Abdullah.
To a ƙarshe dai Annabi ya zauna da su, ya gaya musu shi da tauhidi. To yana daga cikin mutane shidan farko dai a cikin sahabban manzon Allah na Madina, shi Jabiru. Wata rana gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Jabiru yake cewa, "Ya Rasulullah, ni ko dama ina da wata tambaya, yau ga ni ga ka." Manzon Allah ya ce, "Wace tambaya ce?" Ya ce, "Ya Rasulullah, wai ko menene farkon abin da Allah ya fara halitta?" Kaga gara basar da ya samu kenan, ya samu dama ga shiga Annabi. Sai ce, "Me ku farkon abin da Allah ya fara halitta?" Sai ce, "Ya Jabir, hakika Allah ya halicci hasken annabin ka kafin komai. Daga haske na komai yake. A yayin wannan haske ba a maganar lokaci ko lauhil mahfuz ko wata aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko farin wata ko rana, ba wannan. Wannan haske da shi aka kasa aka yi komai. Duk wani abu da kake gani hasken manzan Allah ne. Shi manzan Allah shine ruhu, sai na ruhul lahi, sai na ruhul haqqi, sai na kadibul umami. Shi manzan Allah fa shine ruhi, ruhi, ruhi da raɗin nan da wau ɗin nan da ha'un ɗin nan, ha ƙarami, ko kuma ka sa ma'arfa da alif ɗin nan da lamun ɗin nan da raɗin nan da wau ɗin nan da ha ƙaramin nan, haƙiƙan nesa fa manzo Allah ne. An ara wa Jibrilu da suna ruhu, tanazzalul mala'ikatu war ruhu, nan Jibrilu ake nufi. Ruhul lahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu ɗin nan Annabi Isa karawa, amma ruhul haqiqi shine manzan Allah. Shi yasa Allah ya ce da manzan Allah, ka gaya Yahudawa, ya sa'alunaka anir ruhi, suna tambaye ka akan me ruhu. Ulir ruhu min amri rabbi, ka ce musu ruhi al'amarin Allah na ne kuran, ni ne Muhammadu Rasulullahi, ba wanda ya sanni sai Allah na. Sannan sai aka ara wa dai rayuka ruhu, ruhu, arwa, ruhu. Yanzu kowa nan ruhu da shi. To amma duk ruhin sai da wujudi ne, in babu shi da an zare duk motsin da zaka kaunu tana yi da ruhi take magana. Ko kiyashi ne da ka mutsike shi an cire ruhin, shikenan fanko ne. Shi ma ɗan adam kai da kanka ko da yana kwance inda an zare ruhin, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta ma, wane ya tafi ya ban mu, a gashi a ɗakin ka buɗe shi ne, a ce ai ya tafi. To yana wanda ya tafi ruhin daman shi shine haƙiƙar, shine haƙiƙa ruhi. Shi ana cakulatin ruhi can a ce an ga sayyidul wujudi a fili, wanda bai zo gurin wai su mafarki a farki ma suke inkari. To ana ruwa ya ci makaɗi, kana ganga ta jige, ana ma maganar ana ganin annabi a fili, kai kuma kana musun na mafarki. Mu ai ta ɗafin mutum ta yadda ana ganin annabi a fili, kuma ba mamaki ba ne a nan ma akwai wanda yake nufin a fili, ko a nan akwai wanda ya taɓa ganin ya ga annabi a fili, ko ya ga rubutun wanda yake ganin annabi a fili. Ra'aitu Rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba anni darban wala bahara.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Ra'aitu Rasulallahi jaran wa yaqzatan bi bariza hal zakal mahallu mahallu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Waɗannan ra'aitu ra'aitu su ɗine a cikin Qur'ani, a cikin diwani abin kenan, abin kenan. Akwai irin su wa fil haji yawmal idi bi khayfi min minan jiharan atanil Mustafa bil mana'i. Malam, baka yi alaka da shehul Islami ba, sai a baka a tasha. Zaka je Ghana, zaka tambayo kuɗin farashin goro, ka hau jaki sai ka je, zaka farashi ba fasowa zaka yi ba, sai ka je. Yanzu da an buga an buga, salamu alaikum, akwai to shine ɗayin a zamanin ɗawaitu wasa haltu ɗariƙa ilal haƙƙil kai lokaci fa yayi nisa. Yawwa, yawwa, lokaci yayi nisa. To haka dai lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Eh, Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci annabi Adam, ya halicce shi da kudurarsa, ya sa masa hasken manzon Allah a bayansa. Mala'iku suna gaisuwa. Daman dai da zai annabi Adam, da zai annabi Adamun, Allah ya gaya mala'iku: wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. To nan magana halitta ta annabi Adamu abul bashar kenan. An halicce shi, an sa masa hasken manzo Allah, bayan sa mala'iku suna gaisuwa. Ya tambayi Allah cikin hikimar haka, dan ba a cewa Allah dan me, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, fa'alun lima yuriduni. Sai dai a ce mal hikimatu, hikimar da ta haka. Allah ya gaya masa cewa hasken annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama a tsatsansa, kuma zai fito ya zama annabi daga cikin 'ya'yansa. Ya roƙi alfarma a da masa da hasken manzon Allah goshinsa, aka da da wannan haske a gurguje kenan, aka da da wannan haske dan yatsa manuni. Wannan haka ya kasance saboda sirrin manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To haka dai Allah ya ci gaba da kare sirrin manzon Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama, annabawa bakwai sun ɗauko haskensa. Annabawa bakwai: annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Ibrahim, annabi Ismail. Duk annabi ya biyo ta su. Wannan mun dan takaita ne saboda karatun ba zai biyu gaba ɗaya yanzu ba. Shine ta ɗauwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa, har ya zuwa kuma magabatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina. Shi Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalib ya inganta ya yi mafarki, ya a kwazazzaban Maka, ya kwanta a kwazazzaban harami, sai ga sarƙoƙi suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya. Amma ahalin sammai da ƙasai sun zo suna jin wannan inuwa. Ko da gari ya waye, ya tambayi masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar fassarar mafarkinka, kai za ka haifi annabin ƙarshen zamani. To ko da aurensa ya zo, kafin ya auri sai da Amina, da yawa wasu Yahudawa sun ga hasken a jikin Abdullah, tunda su ahlul kitabi sun san sifar manzon Allah, tunda Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, da makamantan ayoyi irin wannan, zalika matsalun fit taura a cikin doguwar ayan nan. Saboda haka wata Bayahudiya ta nemi mahaifin manzon Allah ya lalata da ita, yace a'a, ai ni da in yi lalata gara na mutu. Eh, wato halal din lokacin ta bai ba, zan ci gaba da neman ta, wato halatta aure kenan. Kaga shi manzon Allah dan aure ne tun daga Adam har zuwa Sayyidi Abdullah da Sayyidi Amina, tun daga annabi Adamu da Nana Hawwa'u har ya zuwa mahaifan annabi mubashara na jiki da jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan aure ne. Shi sa a yanzu qat'an duk mutumin da kaga rara gefen sa ilimi, wai ya baka fatawar magabatan annabi suna wani guri ba aljanna ba, to ya cuci kansa kuma makiyin annabi ne, ko ya yarda ko bai yarda ba, ko ya sani ko bai sani ba. Musamman idan ɗan ƙabilar Hausa ne yake wannan tabargaza, ya fi kowa ban mamaki. Domin dai Bahaushe inda zaka kunna shi ya kawo kutufo ka ce ubanka, sai ya kai kutufo kawai, me ai ya zagi uba? A'a, ambatansa ba kawai akai ba gona ba aka ce masa ba, kawai kallon mace aka ce uwarka, sai ya kai kutufa ce mai ce zagi uwa. A'a, ambatanta aka ce. Kai malam Bahaushe, tunda ka san wannan abun a cikin ka, ya za a taɓa janabin magabatan annabi ka ce karatu ne wannan abu? Ta zo mu ji ta ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma makarantar maulidi dama abin da take nunawa kima da darajar annabi. Ko ana so ko ba a so, maulidi balaga yake daga nan har Ramadana. Littafi ne da ni irme ne na maulidi mai shafi da yawa, sai mu yi wata 6 muna yin maulidi. Yanzu kaga gobe akwai inda za ni can wani gari a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya ma sunan garin Dan Guguwa ko? Can za mu je jibi kuma ina Beli, ga gida ga gida. Beli, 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 Beli take ko Beli? To Beli ta nan, nan ta rogon nan yamma take daga nan ko? To ga ta nan dai, ga gida ga gida. To haka abin yake a tsatsare a tsatsare. Kuma makaranta ce wadda mu ɗan maulidi in muka ci gaba da amfani da wannan dama, to billahi azimu babu wanda ya ci nasara sai mu. Sai dai iyakaci mun zo gurin maulidi mu yi abin da yake shine karatun da magabata suka bar mana, kar mu shigar da abin da su makiyan irin wannan za su dinga yankowa. Har yanzu amala awalu muna da karatun maulidi ya fi dubin dubata a sama, amma ba taɓa yanko irin namu ba, sun ce za su tsokana da shi. Kana shiga ciki na cinye ka wallahi. Kana shiga kuma tun san da midiya ta fito muke aikin nan, tun kafin wasu gane wannan harkar midiya, mu ne farkon 'yan kasuwarta. To amma ba su yan koyar namu, sai su ɗauko halara ta yi girgiza, ya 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 baka gana ba ni ala. Yawa, ko yanzu ko a talabijin kalli wannan taron aka ce a unguwar Hassan ake sa, ka san ba zauna aka yi dan wasa ba. Abin da aka fara shi da mutum ɗaya, biyu, biyar, yau gashi Allah ne kaɗai. Nan gaba ba san yadda abin yadda zai zama ba sai Allah. Ko ba mu dare haka za a ci gaba. Daman lamarin Allah ma kana lillahi dama wata salawa ma kana da ghairin lahi in qata wan fasala. Saboda haka dai yan uwa, an yi auren Sayyidi Abdullah da Sayyidi Amina, kuma an ɗau cikin manzo Allah cikin watan Rajab. Magana gaskiya, sai da Amina ta yi kalle-kalle da yawa. Allah ya mata hijabi irin ganin mala'ikun kansu da zuwan annabawa guda taran nan annabawa a cikin watannin da sai da Amina annabi yake cikin ta wata 9, kowane wata sai da annabi ya zo. A wata na ɗaya annabi Adamu ya zo ya bada bishararsa, duk muna karanta wannan. A wata na biyu annabi Shisu ya zo ya bada bishararsa. A wata na uku annabi Idris ya zo ya bada bishara. A na huɗu annabi Nuhu ya zo ya bada bishara. Na biyar annabi Hudu, na shida annabi Ibrahim, na bakwai annabi Musa, na takwas, na bakwai annabi Ismail, na takwas annabi Musa, watan tara annabi Isa. Kowanne ya bada bishara. Tatawalal bushara hawatif an kar wulidal Mustafa wa haqqal hana'u, kamar yadda zaka ga shi Imam al-Busiri yana kawo irin wannan lailatul mawlid allazi kana menene milu fi dalil kufri wa balu alayhi wa ba'u da sauransu. Saboda haka sai da Amina dai bayan haihuwarta ta zo tana cikin gida, saboda duba zuwa lokaci. Na'am, na'am.
Lokacin da kake magana ya yi nisa.
Yayi nisa. Kaman Ya ƙure, eh wallahi, kar muka saura minti 20.
Ya ƙure. Kuma ga abubuwa da yawa.
A ƙasa. To yanzu dai sai da Amina tana gida, na kuda ta zo mata. Yayi daidai an tanko na ba ni na faɗa ba, malam ne abokin da kai ke a tsallake yauwa, amma an haɗa wani guri a yi dalla dalla. Sai da Amina tana gida tana zaune, sai da naƙuda ta zo mata, ta ga wasu tsuntsaye sun zo sun kewaye ɗakinta, bakunan tsuntsaye na zumar ruzu, fuka-fukai na yaƙuta. An kawo mata abin sha fari ta sha. Ta ga dibaji tsakanin sama da ƙasa, ta ga wasu mutane da farar shiga, mala'iku ne suka zo. Allah ya yi mata hijabi domin ana ganin mala'ika. Baina ma na hannu julusu inda Rasulullahi, an ka ce na tsawaitawa. To izi tsala alaina rajulun nake so in kawo, kaga mala'ika ne. Sai da Amina duk ta ga wannan. Saboda haka ta ga wasu mataye sun kewaye ta, dogwayen mataye kyawawa masu kama da 'ya'yan Banu Abdulmanaf. Take tambaye su daga ina. Ɗaya tace ita ce Nana Maryam, ɗaya tace Nana Asiya, ragowar kuma wato hurul ini ne suka zo tarbar manzan Allah. Tana nan sai da Amina sai suka tutoci guda uku ababen kafawa, tutar mulkin manzan Allah kenan, zai mallaki masharikal ardi wa magaribiha, duniya wa ukhra, duka ta manzan Allah ce. Shi Allah ma cewa walal akhiratu khairul laka min al ula, lahirar ka tafi farko ƙarfi da daraja. Akhiran nan ba wai tashin kiyama ba, yanzu da muke maganar agogon Najeriya 5:42, idan an kai 5:43, promotion din da annabi ya samu a halar Allah duk ya fi abin da aka yi baya. Shine walal akhiratu khairul laka min al ula.
Saboda haka tutocin nan guda uku, ɗaya an kafa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga dagan ku don girmamawa ga wanda mutane da mala'iku da aljanu suke girmamawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab wal mabrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muayyid al mansur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al mazkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al mashhur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al mashkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al mazur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al farih al masrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'u zahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sariyul majid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'us sajid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasikul abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'ul khadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitur zakir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur nasir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal za'imul kafil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nabiyul khalil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rasulud dalil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasihus salih.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal Fathul khatim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullahi, anta hayatul qulubi wal arwah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To yan uwa, saboda duban lokaci, wannan kirari da salati yana da tsawo sosai. Kirari da salati ne wanda Shehu Mati ya ke karanta shi a wurin Maulidi. To saboda haka ai nisa cikin addu'o'i, Allah ya biya mana dukkan muradunmu. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi Muhammadu da ƙaunar iyalan gidansa da dukkanin sahabbansa da girmamawa ta iyaye ga matayensa. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa karama. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa faiba. Irin su Shehu Man Tijjani, Shehu Malam Atiku, irin su Man Sani Kafanga, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Barfatai, irin su Shehu Malam Inuwa namu da sauran dukkanin shani, Allah ya saka masa alhairi. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alhairi. Waɗanda suka rasu, Allah ya jadda musu rahama. Wanda muke raye da su, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan gari na unguwar Hassan, Allah ya ƙara masa albarka. Hakika muna jin daɗi, muna yin santi ganin yadda iyaye da yayye da ƴan uwa Da masoya na kowane ɓangare suke zuwa wannan gari saboda a karanta abin da ya sauka daga cikin sirar manzon Allah. Allah ya saka kowa da alhairi. Allah, matsaloli da ake fama da su a Najeriya na rashe-rashe marasa daɗi, Allah ya mana maganin sa. Abubuwa da ake fama da su na tashi hankali, musamman arewacin Najeriya, wajen sace-sacen mutane da kashe-kashe da abubuwa da yawa, Allah ya mana maganin sa. Allah ya ɗauke mana waɗannan bala'o'i, ya dawo mana da arzikinmu na noma da kiwo da sana'o'i daban-daban. Matasanmu, Allah ya ba mu shirya daga mu hasu mazajensu da matayensu, alfarmar Annabi. Duk wanda ya zo wannan guri da bukatu na alhairi, Allah ya biya mana. Duk abin da muke tsoro, Allah ya kawo mana da shi, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina Malam Umar yake? Saboda za a zauna a yanzu, sai kuma a karasa abin da za a yi wajen addu'o'i na bayin Allah waɗanda sun halatta da zuba samu damar jawabi ba, saboda muna da ragowar minti 12 a yanzu. Akwai tambayoyi ko?
Akwai wani Malam a nan.
Na'am.
Bare da shi ake ta hidima.
To Allah ya ji kansa. Malam Abdullahi yake ko? To Allah ya ji kansa, da kuma shi Malam Murtala, wanda dama mun yi musu addu'a tun kafin ma mu fara karatu. Mun tattara gaba ɗaya, mun yi haɗin duka, muka ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyan mu, Allah ya ba su lafiya. Mu ma da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Jihar mu ta Kano mai albarka, Allah ya ƙara mana arziki da kwanciyar hankali da ci gaba, farmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Za a zauna ne ko? To a zauna, sai a rufa da addu'a an zauna. Eh, a zauna.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Zauna.
Wannan shi ne abin da ake kira maulidi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk inda ka ji an ambaci maulidi, abu ne wanda yake ya danganci soyayya da ƙauna ta Sayyidina Rasulullah. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya yi mana arziki da halarta ta sayyidi shehinmu, jagoranmu kuma murabbinmu, wanda ba mu da abin da za mu iya saka masa da shi sai dai mu masa fatan Allah ya shiri zuri'arsa, Allah ya albarkace ta, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa, mu ci gaba da amfana da shi albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To akwai tambayoyi da 'yan uwa suka yi, an rubuta su a hannun Ayuba, kuma ga yanayi na lokaci, ina ganin ban san yaya za a tsara abin ba, Saboda minti 10 ne ya rage mana, kuma akwai sauran malamai waɗanda ya kamata a ce an ba su abin magana sun jefa kalma ko da ɗaya ne zuwa biyu mu amfana da jawabansu.
Minti 10. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To shai, tambayoyin ne da yawa, sun kai ƙwaya shida.
To a taba abin da za a taba gwargwadon abin da muka sani.
To ya shehu.
Eh, abin da muka sani shi za mu yi bayani.
To ya shehu, mai
Abin da ba mu sani ba sai mu tambayo mu ma.
To ya shehu, mai tambaya ta farko yana cewa, shi yanda Allah ya kawo ka lafiya, Allah mai da kai lafiya.
Amin, amin.
Muna godiya sosai.
Amin.
Yace shi tambayarsa shine, idan uban yarinya ya kasance ba shi da ƙarfi wajen aurar da yarsa, sai ya haɗa da sadakinta da kuɗin gunduma da aka kawo ta aure duka sai mata kayan ɗaki. Shin sai ya biya wannan sadakin koko shikenan?
To wannan cewar yarinya da aka kawo sadakinta aka haɗa aka yi mata ainihin kayan ɗaki, saboda abin da yake urfu ta gudana, matuƙar da izininta aka yi haka babu wani laifi. In dai da izininta aka nemi hakan aka yi, babu mu laifi. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da haƙƙin iyaye ma ya ce da kai da abin da ka mallaka duk na babanka ne. Saboda haka shi din ai ba da son zuciya ya ba, a ce yayi wani abin da ba zai shafe ta ba ne, nan ne shari'a za ta yi magana a kai. Eh, wallahu a'lam. Amin, amin.
Sai mai tambaya na biya shi yana cewa, shin bazawara za ta auri mutum, to sai ya kasance kuma ba shi da ƙarfin da zai biya sadakinta, tana da damar da za ta iya rage mishi sadakin?
Na'am. To gaskiya irin wannan fatoyi na sadaki, mu akan mazhabar Malikiya muke ba da fatawa saboda a samu waraka. Dan an bi su da suke cewa ko an ba da bakin zobe, lalle an ba da bakin zobe, amma masu faɗar haka in suna da ƴaƴan mata aka ce ga bakin zobe su ba da su ba sa bayarwa. Saboda haka abin da aka tafi a kai rubu'u, wato aƙallin sadaki a mazhabar Malikiya rubu'u dinari, wato ɗaya cikin hudun ƙimar dinari. Kuma babu dama mace ta ce ta sarayar da sadakinta gaba ɗaya, amma abin da yake sama da rubu'u dinari tana da ikon sarayar da shi.
Amma abin da yake rubu'u dinarin ne, in ma ba shi da kuɗin zai iya ba da wani abu ya ce ana bin sa ragowar wani abu. Shine wannan lahaja da ake cewa na kadan au ajala. Na kadan raw cash, kuɗi hannu, ajalan kuma an ba da kaza saura kaza, ko kuma ma saura lokaci kaza a bayar. Akan iya yin haka. Allahu alam.
To sannan shehu, mai tambaya ta uku yana cewa shin idan mutum ya cire zakka zai iya bayarwa wa kaman agajin masallaci, bai dai ba wa mutum ba?
Kawo nan. Yawa, malamai suna ta bayani akan wannan. Mutum ba zai fitar da zakka ya bayar ya ce a gina masallaci ko a gina makaranta ba. Inna masadaqatu lil fuqara nan jinsi takwas na mutane Allah ya ce a baiwa. Ɗaya cikin takwas. Ba za a fitar da zakka a ce za a gina masallaci da ita ba. Ba za a fitar da zakka ko gina makaranta ko baiwa wanda ike ba waɗancan jinsi ba. Allah ya riga ya raba. Yawa kun ba za ka baiwa wanda kake da haƙƙin ciyarwa da tufatarwa a gare shi ba, nan ma ba a yadda ba. Da waɗannan jinsi takwas ɗin nan dai, fuqara wal masakin wal amilin wal mu'allafat zuwa takwas, su Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba a ba makaranta zakka. Mutum ya fitar da hubusi a cikin dukiyarsa ya bare a cikin dukiyarsa, ba ta zakka ba. Wancan haƙƙin Allah ne. Amin, amin.
Wannan ya shehi yana cewa Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
Ya ce dan Allah shehi, menene bambancin ɗan Tijjaniya da ɗan faira?
Eh to, wannan tambaya mun amsa ta a kudan ran Litinin da ta gabata. A cikin ita Tijjaniya ai musulunci ne, zikiri ne, istighfari, salatin annabi. Dan Tijjaniya mai yin wazifa, zikirin juma'a, lazumin safa, lazumin yamma, shine dan Tijjaniya. To a nan ne failar take, ma'ana kwaranyan samun alhairi, sanin Allah shine faila. Ba wai tambele ko saƙo ko wata shiga duguzun ba kyau ko barna ta shiga cikin barna ta 'yan mata da son zuciya, wannan ba faila ba ce. Sai Ibrahim mai sallah ne, alaihi salatu Allah summa salamu ala salawatul khamsi da hari'u hafizu. Ba wani mutum da zai fake da sunan Shehu Ibrahim ko faila ya ce ko baya sallah ko baya azumi ko duk ɗaya ne ko kaza kaza, duk ƙarya ce, yaudara ce wannan. Dan faila a same shi cikakke mai tamassuki da Alƙur'ani da sunnar Annabi. Haka Shehu Ibrahim ya ce shi mai riko ne da sunnar manzan Allah. Yau aka yi faɗa, wato yana cewa a baina suwar tauhidi wa sunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sabi turwa. Saboda haka tambele da sunan faila wannan ba gaskiya ba ne. Faila sanin Allah, sanin girman Annabi. In wani abu ya biyo baya na sakin arziki a ƙarshen zamani da sarauta, haka Shehu Tijjani ya dinga ta'arifin ta: faiduhu qad amma hatta na lahu kullul anami, qad sara barran wa bahran bayna hayawanin wa jami, fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami, faba fi mulkin wa malin fa huwa murwi kulli zami. Haka dai magana a ganka tsab tsab da komai na mu'amala da mutane shine faila, amma ba tambele da iskanci ba, ba wannan a cikin faila.
Ƙarshe Allah ya saka da alkhairi.
To Alhamdulillah.
To wannan tambaya ce ta biyun ƙarshe, ta biyu da ta ƙarshe, daga ita ta ƙarshe.
To.
To ta mace ce daga cikin gida, ta ce she ina mamaki an ce daga Kano kake zuwa.
Au.
Ina fata Allah ya mai da kai Kano lafiya, kuma tana so a yi ma 'ya'yanta addu'a.
To.
Sannan ta ce tambayar ta, tana so za ta karɓi wazifa. To amma ita yanayin lokaci ko na aikin gida ko abubuwa, kuma gashi an ce an karɓa ba a bari.
Gaskiya ne.
Kuma an ka tsallake nan ma an bi ka bashi.
An bi ta bai.
To shi ne.
To alhamdulillah, abin da ta faɗa cewa daga Kano muke zuwa, nan ma Kano ce. Ina aka je ma, me aka fara? Shehu Ibrahim ta yi fagadarta audani wa ahli wa usrati ajubul falalam atuqatu kalala lihan koka mimban koka ja akadimukum yuwali lakal asfar wa adala yana ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun liyan sirdinan la yuridu kitala la'an. Haka dai ya zaga duniya, sai da ya zaga ƙasa 180 a zamaninsa a cikin jirage da ƙasa. To mu ina ma abin yake yi? Saboda haka dai mun gode, kuma yanki Allah ya albarka. Idan an karɓi ɗariƙar Tijaniya, gaskiya ne ba a bari, dan ba kance ne. Yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira. Annabi ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Saboda haka ba a bari. Amma lokacin da zaki ke ba sai kin je Da'irar wazifa ba, a gida zaki. Lazumin ki na safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, a gida zaki. Haka na yamma, in kina al'ada ba a yi. Shehu Malam Atiku ya ce duk abin da ba a yi na harkar sallah, idan mace tana al'ada ba za ta yi ba, to lazumi da harkar ɗariƙa ma ba za ta yi ba, ko ba za ta rama ba, tunda wa alaiha qada'u sawmi duna salati wa qira'atuha ja'iza a cikin ahalari a kusa kusan nan. Saboda haka idan kina da wato wannan alƙawari, sai a baki ɗariƙar Tijaniya, ba wahala. Abun ba wahala. Dan yau ka gane aikin ɗariƙa ba shi da wahala. In ma ka ki akan wannan wazifa ta danne danne, sai ka kwan kana chatting. Yauwa, kaga ka ɗauki taka wazifa kenan a wani gurin da Allah ke.
Ƙarshe, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Tambaya ce ta ƙarshe, amma ta yi kamanceceniya da ta zakkan nan. Yana tambaya, shin za a iya baiwa matashi wanda bai yi aure ba zakka?
Na'am. Za a baiwa matashi Ai ko da wanda ya auren ma, in dai yana daga cikin talaka.
wanda bai yi aure ba.
Idan aka ce faƙiru da miskinu akwai bambanci. A gurin Imamu Maliku miskini shine fitik kuta yau mai, amma a gurin Imamu Shafi'i fakiri ne fitik. To a gurin Imam Maliku waye fakiri wanda za a iya bashi zakka? Shine ya ce wanda ba zai ba shi da abincin da zai ci, da za a ce ba a fitan nema ko noma ba, ba shi da abincin da zai riƙe shi a shekara, to fakiri ne, a iya bashi zakka. To balantana kuma wanda yake zai aure, kaga ai ba abin da yake a hannunsa, za a iya bashi. Eh, za a iya bashi. Talaka dai ake baiwa. Eh, to alhamdulillah. To ina Malam Umar, a gabatar mana da manyan baki a lokaci a su sa albarka, wurin na kowa ne. Bismillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi sai ni sai morabin.
A tuba muke.
Ina ganin zan ba Malam Mukhtar na'ibi sai ya duba mana, saboda na ga gasu nan Da yawa, na rasa ne.
Da yawa. Dora masa nauyi.
Bari in yi wasu shi Hikimar da
Yawa. Eh, kuma yana kallon lokaci shi da saura minti 1.
Alhamdulillah. Jama'a mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode shehi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yadda ka zo lafiya, muna fata Allah ya gida lafiya.
Amin.
Ashe ya yi bayanai da dama a wannan guri, mun ji daɗi. Kamar da ya faɗa, wannan taro na maulidi duk shekara ƙara bunƙasa yake.
Gaskiya ne.
Kuma har tambaya ake, lallai yaushe ne maulidin na wani sai shi ke zuwa?
A tuba muke shehi.
Saboda abubuwan da ake faɗa ake karanta a wannan guri, ana jin daɗi ƙwarai da gaske. Kamar da aka yi magana, akwai malamai da za su ɗauki wani abu ko da kalma ɗaya biyu haka. Na ga nan kusa da ni dai akwai liman ma Sirajo masallacin namu Juma, sannan akwai liman Mungo da Juma Malam Shafi'u, sannan akwai a sai limamu Yusufa, akwai kuma shi limamu na Juma'a Malam Hamisu. Da duk wani jin zan dan ba su abubuwa, ɗan wani abubuwa ko da kalma biyu kamar na faɗa, duba da lokaci. Bari in fara da shi a liman Sheikh ma Sirajo. Fara bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله العظيم. A yan uwa, babban jagora shi Malam Aminu Da abokan a wato ainihin da 'yan tawagarsa da dukkan sauran mahalarta wannan taro mai albarka.
Tuba muke shehi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al haƙiƙa ko da ma ce da cikakken lokaci ba matsayina ba ne a cewa har a bani abun magana ce wani abu a wannan guri a gaban manyan shehunai, musamman babban jagora shi Malam Aminu.
Tuba muke shehi. Ne mutum. Tuba muke.
Kuma abin da ya shayar da mu a hakika na tabbata gaba ɗaya kowa da kowa mu ya gamsu. Saboda haka iyakaci kawai godiya muke ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imomi da ya mana wanda ba su yi ba, kamar da ya ce wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa, haƙiƙa Allah ya mana ni'imomi marasa iyaka. Ba mu Allah ya samar da mu, ya samar da mu kuma ya yi mu a sura ta bani Adam, sannan ya zaɓe mu musulmi, A cikin musulmi ya zaɓe mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan yan uwa, kuma Allah ya zaɓe mu a cikin ƴan ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan Allah ya zaɓe mu ƴan faida ta haƙiƙa ta gaskiya ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan Allah ya kuma sake zaɓar mu yi mu a ƙarƙashin irin waɗannan manyan bayan Allah su Shehu Malam Aminu.
Tuba muke.
Duka ƴan uwa, Allah ya saka mana duk ni'imar da Allah yake wa bawa, wallahi Allah ya mana. Fatan mu Allah ya tabbatar da digadigan mu akan wannan hanya. Kuma ƴan uwa, cikar godiya mu tsaya tsayin daka kamar yadda shi Shehu Malamin suke janyo hankalin mu, mu tsaya tsayin daka wajen shari'a da haƙiƙa, kar mu saki ɗaya daga ciki.
Gaskiya ne.
Ba shakka yau ana cikin haɗari wanda yake wani za a gansa zahiri masa Shehu Ibrahim tan tagarya, amma idan ka ji sirrin sai ka ji ai makiya ne Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Saboda suna abin da ake janyo dan ma shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wallahi ba ƙarfin ka cewa ana janyo masa bakin jini ko ana janyo masa zagi, wallahi Shehu Ibrahim ya wuce.
Gaskiya ne.
A san da wani yake neman ya bata shi, wallahi ƙara ɗaukaka ne a wajen saboda matsayinsa a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Aqulu qawli hadha wa Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Liman ba su raji, mun gode, Allah ya saka. Akwai liman ba da jami'ai kamar yadda na faɗa, a duba lokaci ko da minti ɗaya ne mu tafi abin nan. Za mu ta gani.
Shi insha Allah. Shi.
Allah maimaita mana, Allah
Jama'a, mu ce alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah.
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 Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ka duba wannan irin taro da Allah ya sa muka sadu a gurin nan saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kowa ya gani ana fuskar annuri take, haske take, wani take, a cikin farin ciki yake. Banda taro inan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wani taro za ka ga kamar wannan al'ummar ta taru ba haka take ba. Sai ka ga wani yana kai zagi, wani ina kaza, wani ina kaza. Amma ni duk wanda ka gani farin ciki da ɗan uwan shi yake. To alhamdulillah, kuma kamar yadda muka ji gwalagwalan kalmomi daga bakin malam, muna roƙon Allah, Allah ka ba mu ikon aiki da wannan kalmomin da muka ji.